أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Bayani yana ci gaba da gudana akan al'amura wayanda suka shafi gangan jikin mutane da kuma al'amura wayanda suke gudanarwa na yau da gobe. A yau za mu yi magana akan cuta wadda take ta sanyi da kuma yanayin karkasuwarta da yadda mutum zai gane irin wani irin sanyi ne yake damunsa. Idan lokaci ya ba mu, za mu yi magana akan abin da ya shafi magani. Amma da farko, wayanda suke da ƙarin bayani, buƙatar ƙarin bayani, za su iya kiran mu akan lambobin wayanmu da muka ɗaura. Idan har sun kira, lura da yanayin yadda harkoki suke gudana, za su iya turo da saƙonsu na text message ko kuma su yi WhatsApp. In Allah ya so ya yarda, za mu iya mayar musu da dukkan abin da yake daidai bi'iznillahi ta'ala. Masu buƙatar magungunan mu da muka haɗa za su iya kira kuma su yi bayani akan lalurorin da ke damun su, a haɗa musu magani daidai da lalurar su. Idan kuma abin ya kai matakin da har za a iya ce ba su shawarwari, a ce musu ga yadda za su yi, ko da ba sa buƙatar magani, za a ce musu ga yadda za su yi. Ana ta magana akan sanyi, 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 sai ku ji an kira cuta da take ta sanyi guda 10, ba ku ji an ce cutar zafi ba. Cutar zafi ba ta da yawa sosai. Yadda ake gane cutar zafi, hanya ce ta zazzaɓi ko kuma hanya ce ta rikicewar ciki, wanda mutum zai yawaita zagayawa bayan gida idan cikin shi ya kwance, ko kuma a ce yana fama da matsala wadda take ta basir, ko a ce yana fama da matsalar rashin bacci. So wannan duka zai iya sabbaba mishi wannan zafin, zai iya janyo mishi wannan lalura. To, kamar yadda na ce za mu magana akan abin da ya shafi sanyi ne kaɗai, na kawo misalai ne, buga muku misali don ku gane bambancin sanyin da kuma zafi. Alamar sanyi na farko wanda mutum zai iya ganewa cikin sauƙi shine ƙaiƙayin jiki. Mutum ya zufa jikin shi ya ƙaiƙayi, ko kuma ya yi wanka jikin shi ya ƙaiƙayi, ko ruwan sama ya taɓa shi jikin shi ya ƙaiƙayi. So wannan lalura ce wadda take ta sanyi, tana tsayawa tsakanin fata da tsoka. Wannan kenan. Abu na biyu, cutar sanyi takan riƙe gaɓoɓi. Gaɓa ta farko da take riƙewa ita ce ƙafa, walau ya zamanto ta kama daga ƙugu, ta sauko gwiwa, ta sauko har zuwa idon sawu, ƙafa kenan. Wannan ana iya ganewa ta haka. Cutar sanyi tana iya sa wa mutum mura idan har ta riƙe mishi huhu, ya zamanto yana yawan fitar da majina ko kuma numfashin shi na sarƙewa. To wannan ana iya gane ta a haka. Cutar sanyi takan sa mutum gaba ɗaya ya ji bai da sha'awan kusantan iyalansa, sannan haka nan ita mace, ita ma ta ji ba ta sha'awan kusantan mijinta, da kuma tsatsagewan gaba da kuma ƙuraje da ƙaiƙayi da ƙaiƙayin matse-matse. Sannan bugu da ƙari akwai riƙewar baya. Wannan zai iya kama namiji, zai iya kuma kama mace. So da zarar mutum ya ga waɗannan alamomin, to zai iya tuntuɓa ko kuma ya nemi magani wanda yake sahihi na sanyi. Duk da yake magungunan akan kowane irin sanyi yana tafiya da yanayin ɗabi'ar yanayin jikin mutum. Idan mutum ne wanda yake da ƙaramin jiki, yana da zafin nama, so idan sanyi ya tashi kama shi yana zuwa mishi da zafi ne, sanyi mai danshi kenan, zafi mai danshi. So wannan shine kalan sanyinsa, da shine ake ce ma damp heat. Yawwa, da Hausance kuma a dunƙule akan ce mishi jan sanyi. To wannan shine. So dole mutum ya ringa lura. A cikin wannan shafi dai da muke kawowa na Almabruk TV, mukan yi bayanai mu iya bambanta wa mutum yanayin sanyin da yake damunsa da kuma irin salon maganin da zai ɗauka, lura da yanayin yadda gangan jikinsa yake. Kar a manta, Ci gaba da subscribing da sharing da kuma comment. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.